الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yau masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata. Shirin da muke gayyato muku manya-manyan malamai da mahukunta domin tattauna kan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau cikin ikon Allah shirin namu ya yi babban kamuwa tare da babban bakonmu mai girma Alhaji Aliyu Harazimi, ɗan Amar ɗin Kano. Ranka daɗe, muna maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranka daɗe, aka ji jama'a, ya gwagwarmaya?
Gode wa Allah, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara girma, Allah sa a gama lafiya.
Amin.
Masu kallon mu, shirin zai fara ne daga 30 ga watan 1, 1942, shekaran da aka haifi babban bakonmu a cikin wannan shirin. Ranka da duk lokacin da aka ambaci wannan kwanan wata, me yake fara zuwa cikin tunaninku?
Well, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد آله وصحبه أجمعين. وبعد. Alhamdulillah, abin da yake fara zuwa wajena kullum kowane lokaci aka ambata wannan rana wadda take ba tantance ta aka yi ba, wadda ita ce ake hasashe dai.
Na'am.
Mai yiwuwa ta fi, mai yiwuwa tana ƙasa da haka.
Na'am.
Ala halin wannan dai shine dai abin da yake kuma dukkan takarduna da su abubuwa dai na tarihi na wajen harkar makaranta da aiki da sauransu, duka wannan kwanan watan na ranar haihuwa shine yake ciki.
Na'am. Na'am.
Kullum abin da yake zuwa zuciyata shine godiya da Allah saboda kyakkyawar rayuwa da aka samu a cikin musulunci, kuma tare da alfahari da irin tarbiyya wadda iyaye suka ɗora mu a kai, da kuma irin abubuwa wanda muka gani wanda yake na gidanmu da muka gada iyaye da kakanni, shine harkar tarbiyya ta musulunci, harkar shugabanci, limanci, alƙalanci da harkoki na harkar sarauta.
Na'am. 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 Salam. Na'am, masha Allah. Ranka ya daɗe, a duk lokacin da ake tattauna irin wannan, akan ga tasirin iyaye akan wanda ake tattaunawa da shi, wanda za mu so ni da masu kallo mu ji kaɗan daga cikin gwagwarmaya da aka yi da kuma rayuwa da aka yi musamman da iyaye a cikin gida kafin a fito waje, malamai na waje da sauran dattijai na gari. Ranka ya daɗe, ya rayuwanku da mahaifiya, me kake tunawa?
Well, mahaifiyata babu abin da zan ce da ita illa wato ita ce malamata ta farko.
Ya salam. Masha Allah.
A kullum bana mancewa ita ta koya min yadda ake yin tasbihi a sallah.
Allahu Akbar.
Ita ta koya min tahiya.
Na'am.
Ita ta koya min ayatul kursiyu.
Masha Allah.
Bana mance wannan sosai, kullum ina tunawa ita ce ta laƙana min su tun ina yara.
Na'am.
Kuma alhamdulillah na yi sa'a, ita ta kuma rainon min waɗansu daga cikin 'ya'yana.
Allahu Akbar. Masha Allah.
Kamar babban ɗana shi wanda yake limamin Alfurƙan, Bashir Aliyu, ita ta yaye shi, ita ta riƙe shi.
Na'am. Masha Allah.
Ita ma shi ma ita ce malamarsa ta farko.
Allahu Akbar. Masha Allah.
To haka ita ta riƙe ɗana na biyu Nura da kuma ɗan ƙanwata Kabiru.
Na'am.
Duka ita ta riƙe su kafin Allah ya karɓi ranta.
Masha Allah.
A 1973, lokacin shi Dr.
Na'am.
Bashir yana Federal Government College aji biyu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ranka ya daɗe, shi ko ɓangaren mahaifi sau da yawa shi ma yakan zama shi ne malami na farko, musamman a karatuka da suka shafi karatun littattafai da sauransu, karatun Alkur'ani zuwa gaba. Ranka ya daɗe, ya rayuwanku ya kasance da mahaifi?
Mahaifina Alhaji Umaru, ɗan limamin Kano Usman, shi kuma limamin Kano Usman ɗan limamin Kano Umaru, limamin Kano Umaru shi kuma ɗan limamin Kano Muhammadu Zahraddin, wanda yake shine limamin Juma'a na biyu a daular Fulani ta Kano bayan sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo.
Na'am. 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 Na'am.
Shine ya bayan lokacin da aka yi jihadi, akwai limamin Kano kuma wanda A lokacin sarki shine yake liman, shine alƙali.
Na'am. Na'am.
To abubuwa suka yi yawa. Lokacin shi sarkin Kano Malam Ibrahim Dabo ya nemi ya kamata a bashi dama ya zaɓi liman wanda zai riƙa jagoranta mutane don a rage masa aiki.
Na'am. Na'am.
To shine ya zaɓi wannan babban kaka namu Muhammadu Zahraddeen, wanda yake shi ne za mu ce jigo a zuriyarmu wanda muke kira ta Liman Zara Zahara Foundation ɗinmu yana nan, wanda shi ne asalinmu, wanda ke mu Fulata Barna ne, 'yan uwan Gwani Muhtar wanda yake ya riƙe aka ba tuta a Misau.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan shine shi mu daga daular, shi mahaifina daga daular Fulata Borno yake, wanda yake ya yi aure da mahaifiyata wadda ita kuma wato rabi, wato ɓangaren ta na wajen ubanta daga Batorankiya ce, daga gidan Shehu Usman Dan Fodiyo.
Ya salam.
Sannan kuma ta wajen mahaifiyarta kuma Basullubiya ce, ita jikar sarkin Kano ce Abdullahi Maje Karofi.
Masha Allah.
To wannan shine a takaicen tarihin su mahaifana.
Na'am.
Idan ka kula wato za ka gani daga inda ake barin al'amari tun daga wajen aure ne.
Na'am. Ahsant.
In za ka kula za ka ga aure-aurensu har zuwa kan aurenmu mu kanmu.
Na'am.
Duka ana yin sa ne bisa zaɓin iyaye, ba masu auren su suke zaɓar kai ba.
Na'am.
Ba kai za ka zaɓar kanka matar ba, ba mata ce za ta zaɓar kanta miji ba.
Na'am.
Iyaye su suke zauna su tsara, su haɗa 'ya'yansu, a haɗa wane da wane, a haɗa wane da wane, a haɗa domin a ƙulla zumunci.
Na'am.
Wannan shine abin da yana daga cikin asirin wato danƙon zumunci wanda yake tsakanin waɗannan manyan almajirai na Shehu Usman Dan Fodiyo wanda suka riƙe dauloli na jihohinmu na Arewa.
Na'am. Na'am.
Irin waɗannan auratayyan ne. Eh.
Ranka dai, haura yau muna kan ɓangaren mahaifi. So da yawa ɗa yakan tasirantu da mahaifin shi ta wasu ɓangarori, yanayin mu'amalan shi, yanayin abubuwan shi. Ranka daɗe, me kake iya tuna cewa ka tasirantu da shi ta ɓangaren mahaifi?
Mahaifina zamantowarsa malami dama mai koyarwa.
Na'am.
Dan na buɗe ido na ga malamina wanda ya zauna a wajen kakansa wanda shi ma alƙali ne.
Na'am.
Wato kakansa na wajen mahaifiyarsa wanda shi ma alƙali ne.
Na'am.
Wato yana da ƙatuwar makaranta a nan Danejawa wanda suke shi sarkin Kano Suleiman, wanda shi ne zuriyar wajen ɓangaren gidan su kakata ta wajen uba wadda ta haifi ubana kenan.
Na'am. Na'am.
To su kuma daga wajen Danejawa suke na sarkin Kano Suleiman kenan na farko.
Na'am.
To makaranta ce babba wadda ake koyarwa a nan Daneji, kuma a nan mahaifina ya tashi, kuma daga baya shi riƙe wannan makaranta ya riƙa karantar da ita har zuwa lokacin da aka yi masa babban alƙali na Kano, wanda yake shine kamar ya zama Grand Kadi a wannan lokaci za a ce.
Na'am. Na'am.
Wato wanda ya samu kamar wajen shekara 10 daga 1949 zuwa 1962 shine yake chief alƙali a Kano.
Masha Allah. Na'am, masha Allah.
To kuma dama harkar koyarwa ce tasa.
Na'am.
To saboda haka mun tashi a wajensa, daman da karatu muka tashi.
Ya salam.
A wajensa duk ne muka fara yin karatu na farko.
Na'am.
Banda malamanmu na makarantun allo da ake na yanda aka saba kuma, amma da yawanci mafi yawan karatun littattafanmu duka yana da a cikin mahaifina yana ɗaya daga cikin wayanda suka zamanto malamaina.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Sannan kuma akwai abokan karatunsa wanda su ma duk sun malamaina ne, na yi karatu a wajensu.
Na'am.
Kamar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, sun yi lokaci guda da mahaifina, sun yi karatu tare tun suna yara.
Na'am.
Ko da yake yana gaba da Malam Nasir Kabara. Su kamar limamin Kano Malam Dalhatu, shi ma sun yi karatu da mahaifina lokacin shi suna kafaɗa da kafaɗa da shi.
Na'am. Na'am.
To su ma duk waɗannan malamaina ne.
Na'am.
Akwai Malam Shehu Gidado, ɗan wazirin Kano Gidado, shi ma sun yi karatu da mahaifina, ko da yake shi ma yana ƙasa da mahaifina, amma shi ma malamina ne.
Na'am.
To don haka za ka ga wato aminan mahaifina wanda suka tashi tare da sauransu, Duka malamai ne wanda duk makarantu gare su koyarwa suke yi, kuma duka a wajensu muka yi karatu.
Salam.
Alhamdulillah la fara. A wajensu muka samu kyakkyawar tarbiyya da harkar karatu da wannan kafin banda harkoki na karatun makarantun zamani da makarantun allo.
Ya salam. Na'am, ranka ya daɗe, duk wanda ya ga irin nasarori da aka samu ya san cewa haƙiƙa akwai ƙwarewa wajen tarbiyya, akwai ƙoƙari da iyaye suka yi wajen tarbiyya da ilmantarwa da karantarwa da sauransu. Ranka ya daɗe, wasu irin wasiyoyi kake tunawa wanda mahaifinka yake yawan sanya ka a kai, yake yawan nusashe ka a kai, wanda ka biyo wannan hanya kuma aka samu nasara?
Kullum ina yin alfahari da wannan. Wato na yi sa'a aka samu ita mahaifiyata tana zafi, ba ta wasa.
Na'am. Masha Allah.
Tana da zafi sosai, tana da wannan.
Na'am.
Sannan kuma shi kuma mahaifina yana da matuƙar haƙuri, yana da kau da kai akan abubuwa, baya faɗa.
Ya salam. Na'am.
Saboda haka yawanci sau da yawa ko laifi na yi bana yarda in shiga gida sai mahaifina ya zo, don shi ne kaɗai zai iya ceto na daga wajen wato horon da mahaifiyata za ta yi min.
Allah sarki. Na'am.
Saboda tana da zafi. To kowane lokaci shi mahaifina yana bin abubuwa a hankali kuma yana nusar da mu yadda dukkan abubuwa suke.
Ya salam. Na'am.
Ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa.
Na'am. Na'am.
Amma za ka tarar duka 'yan uwana yanzu wanda muke uba ɗaya, duniya ma za ta shaida tun daga kan babbanmu wanda yake shine limamin Kano, wanda kuma ya zama shine Grand Kadi shi ma, Alhaji Kuliya Idris, Dr. Idris Kuliya Alƙali, wanda kowa ya san shi.
Na'am.
To za ga da kansa abin da ya kawo duk sauran 'yan uwa duka, za ga irin tarbiyyar da aka yi mana duk iri ɗaya ce.
Na'am.
Ba mu san komai ba sai ibada, sai almajirci.
Ya salam. Ya salam.
Shi ne a gabanmu, shi muka sa a gaba, kuma kowa da shi ya yi identifying ɗinmu.
Masha Allah, masha Allah.
Eh, shi.
Ranka ya daɗe, idan muka dawo ɓangaren 'yan uwa na gida, sauran ƙanne ko yayye, ya alaƙanku ta kasance a wancan lokacin?
Eh, shi ne zan zaka ga wato irin saboda irin tarbiyyar da ya mana da haɗa kanmu da ya yi tare.
Na'am.
Wato al'adar gidanmu wadda muka sani iyaye da kakanni shine wato 'ya'ya haɗa su ake a gida ɗaya. Gidanmu da yake babban gida ne lokacin da mahaifinmu yake babban alƙali, wato akwai 'ya'yan ƙannen shi maza da mata wanda muke tare da su, wanda aka ƙulla zumunci a tsakaninmu da su, wanda har zuwa yanzu muna zumunci da su.
Na'am. Na'am. Ya salam.
Ba san kowa ba sai mu, mu ba san kowa ba sai su, kuma ba mu da waɗansu abokai a waje sai su.
Allahu musta'an. Na'am.
To wannan irin kuma ita ce tarbiyyar mu da muka yi wa 'ya'yanmu. Idan ka kula, 'ya'yanmu ba su da abokai a waje barkatai.
Eh.
Za ka tara abokansu 'yan uwansu ne, 'yan uwansu ne.
Ya salam, ya salam.
Za ga yawanci duk wanda ka gan shi, duk 'ya'yana yanzu wanda ka gani tare da wani abokin shi suna wata mu'amala, an ka tambaye shi za ka tarar gindinsu ɗaya. Za ka tarar ɗan wa ne da ɗan ƙani ko ɗan ƙanwa da ɗan wa da ɗan ƙani ko ɗan ƙanwa da sauransu.
Allahu akbar. Na'am.
To wannan shine gaskiya irin tarbiyyar da aka yi mana, kuma yana ɗaya daga cikin kyakkyawar hikima wadda mutanen da suka yi.
Ya salam.
Kuma alhamdulillah gashi tana mu dai muna ta moranta.
Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, mu dawo ɓangaren abokan karatu wanda aka yi karatu da su misali tun daga makarantar allo. Za ga wasu tun daga nan zumunci yake ƙulluwa, musamman tun da an haɗu akan addinin musulunci, akan karatun Alƙur'ani. Za ga zumuncin ya ƙullu har an girma. Wani lokaci waɗansu suna nan yanzu haka, waɗansu kuma sun koma ga Allah, waɗansu zumuncin ya yanke, waɗansu kuma har yanzu ana zumunci. Ranka ya daɗe, su waye kake tunawa a wannan matakin?
Abokan karatuna suna da yawa, dan ni mutum ne mai abokai da yawa. Ɗin duk da cewa duka 'yan uwana kullum muna tare da su, amma kuma abokan 'yan uwana da ni kaina abokaina kusan kowane lokaci duk a tare muke.
Na'am.
Wato 'ya'yana duk za su ba da shaidar haka, abin da suka tashi suka gani kenan. Wato gidana nan ne matattara na kaman family ɗinmu.
Na'am, masha Allah.
Duk kowa duk a nan muke taruwa tunda yake an yi min aure da wuri, wanda tun ina secondary school aka yi min aure.
Na'am. Na'am. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Eh, to abokaina wanda zan iya tunawa suna da yawa. Na makaranta allo mafi yawansu duk sun rasu.
Allah.
Ba na tsammani ba wani ko ɗaya yanzu in ba dai ɗan uwana ba wanda yake shi nake bi a gidanmu.
Na'am.
Malam Tijjani Alƙali shine zan iya cewa to wanda muka tashi wajen karatun allo tare kenan.
Na'am. Na'am.
Amma sauran sai dai akwai kaman su Justice Sabi'u Yahuza, Ɗan wajen Malam Yahuza, ɗan wajen malaminmu ne mai koya mana karatun allo.
Na'am.
Kadi Wada kwanan nan ya rasu, wato wanda yake a nan Ƙwaru yake. To akwai kaman su Usaini, wato uban ɗaya daga cikin yarana da muke tare da shi yanzu. Duk tare muka yi karatu na allo daga shi. Daga nan kuma tare duka muka yi karatu a gidan Makama. Mun yi karatu a gidan Makama, muna da akwai abokaina da yawa. Waɗansu 'yan nan masallacin Juma'a ne, waɗansu 'yan nan Ƙwari ne. Ita ce makarantar, akwai wanda muka yi karatu da su a Judicial School. Kamar a Judicial School yanzu a wayanda suke muke tare da su wanda suka rage, na sani akwai Alhaji Turadu Ahmad Ɗantata. Mun yi makarantar Judicial da shi, na san yana nan da ransa. Na tsammani shi kaɗai ya rage, kamar sauran 'yan uwan su Ma'azu, su Mu'awiya na gidan Ɗantata duka sun rasu. Akwai 'ya'yan gidan Sulan Abba, su Alhaji Nuhu, su Alhaji Ahmadu da sauransu, duka sun rasu. Akwai su Alhaji Nasiru Ma'azu da sauran su malamai wanda suke duk nan makarantar Judicial School muka yi da su. Ina tsammani waɗansu daga cikinsu da yawa sun rasu. To sannan sai kuma aka mai da mu, saboda muna 'yan ƙanana ƙwarai. Makarantar Judicial School wadda aka samu ita ce ake koyon harkar alƙalanci, ita ce makarantar da aka fara saka mu.
Ta ce a matsayin secondary school kenan kuma?
A'a, tana makarantar a matsayin primary take.
Okay, na'am.
Wanda in ka yi ta daga nan sai ka tafi School for Arabic Studies. To idan mutum ya gama kuma sai ya zama ya shiga aikin alƙalanci ko aikin koyarwa. Wannan shine tarbiyyar da aka yi mana. To muna sai aka ga duk wanda suke Judicial School manya ne. To mu kaɗai mu ne 'yan ƙanana a kamar mu shida ne. Duka mu 'yan ƙanana ne, da ni da yayana da wani washi Alhaji Bashari da wani washi Kankule. To da sauransu. Sai aka ɗebe mu, sai aka mai da mu makarantar gidan Makama Elementary School. To makarantar Elementary School a nan ne muka haɗu da mafi yawan wanda muka yi karatu da su muka ci gaba tare. Cikinsu akwai guda biyu wanda suka yi shuhura a Najeriya. Akwai General Sani Abacha wanda ya shugaban ƙasa. Ajinmu ɗaya da shi tun daga elementary school ta gidan Makama. Muka gama gidan Makama muka tafi secondary tare. To daga secondary school ne, bayan mun gama secondary school mun yi West African School Certificate, a gidan muka rabu. Shi ya tafi harkar soja, ni kuma na tafi harkar banki.
Masha Allah.
To kamar Sani Abacha kenan, kamar akwai MD Ɗanlami, wato Muhammad Rabiu, Justice ne shi kuma, wanda justice ne ya Federal Court of Appeal. Shi ma ya rasu kwanan nan.
Masha Allah.
To wanda shi ma ɗan ajinmu ne, shi ma tun daga gidan Makama muke tare har zuwa secondary school. To sannan a secondary school, lokacin da muka yi secondary school mun zauna da mutane da yawa. Kamar su akwai shahararren ɗan kasuwa mai harkar jirgin sama Muhammadu Kabo, Kabo ɗan Kabo, Muhammadu Adamu ɗan Kabo. Ajinmu ɗaya da shi. A makarantar tare muka yi karatu.
Masha Allah.
Akwai manyan sojoji wanda duka sun mutu. Daga cikin ajinmu sojoji shida ne suka tafi sojoji. To akwai Colonel Datti wanda ya yi administrator na Enugu State. Shi ma ya rasu. Shi ma tare muka yi ajinmu ɗaya. Akwai Justice Ɗahiru Mustapha wanda ya chief joji na Najeriya gaba ɗaya. Shi ma ajinmu ɗaya da ɗan ajinmu ne shi ma. To da a cikin 'yan ajinmu akwai fitattun mutane wanda da sun yi abubuwa da yawa. Mu 24 mu muka gama ajinmu 1962. Muka ɗau West African School Certificate mu 24 ne. Amma ina gani yanzu saura mu biyar.
La ilaha illallah.
Saura duka sun mutu. Kuma mu 33 muka fara.
Ikon Allah.
Mu 33 ne a ajin tun farko. Amma muka ƙare mu 24. Dan muna tsakiyar karatun akwai wayanda aka same su da laifi. Amma a maimakon a kore su a lokacin, saboda irin tarbiyyar jihohin Arewa a wannan lokaci, shi firimen jihar Arewa sai ya ce a kai su. Cikinsu akwai Muhammadu Adamu Ɗan Kabo, akwai Inuwa Tudun Wuzirci, akwai Halilu Minjibir, akwai Audu Ƙoƙi na Tudun Wada.
Na abin sai ya ce a kai su wajensa Sardauna.
Ya salam.
Ga su laifi suka yi, ana so za a kore su, sai aka kai su wajen Sardauna.
Na'am.
Shine Sardauna ya rarraba su, waɗansu aka kai su immigration kamar Shafi'u Garo, kamar kuma aka kai waɗansu Nigeria Airways, kamar Ɗan Kabo da Halilu Minjibir da Inuwa Tudun Wuzurci da Audu Kogi, su kuma aka kai su Nigeria Airways.
Ya salam. Ya salam.
Wato lokacin Sardauna kenan, ba bar su sun tafi gidan iyayensu ba.
Sun lalace, Eh, na'am.
To shine aka, wato shine nake gaya maka, mun fara mu 33 amma mun kare mu 24.
Subhanallah.
To 24 nan, lokacin da za mu gama karatu kowa ya san inda zai tafi. Lokacin da muka gama West African School Certificate, kowa ya san inda zai tafi.
Aiki kenan?
A'a, lokacin a shekarar mu ta ƙarshe, Kamsalim lokacin yana mataimakin Inspector General of Police na ƙasa, ya zo ya mana lecture, ya ce saboda yana so mutane su shiga aikin 'yan sanda. Ciroman Katsina, Hassan Usman Katsina, lokacin yana captain, ya zo ya yi mana huɗuba, ya yi mana lecture akan yana so, ana so yara su shiga harkar soja. Wannan shine abin da zan iya tunawa. Sannan akwai wani Ahmad Joda wanda ya zo ya mana lecture akan harkoki na aikace-aikacen manyan kamfanoni kamar UAC, kamar John Holt, kamar sauran bankuna kuma Barclays Bank, Standard Bank, First Bank kenan, wanda yanzu ake ce da First Bank. Lokacin su ne bankunan da muke da su a Najeriya, guda biyu ne kurin. Lokacin daga First Bank sai Barclays, daga shi British, yawa, shi wannan banki na farko na West African Bank of West Africa, da shi ne sunansa kenan, shi ne na farko wanda har Sarkin Kano Ado ma ya aiki a wajen.
Standard.
Shi ne banki mai tulluwa, shi ne banki na farko a nan. To kuma sai Barclays Bank. To lokacin shi an zo an mana abin nan a kai. To shi ne aka rarraba mu a lokacin muka tafi, aka ce ni ina ɗaya daga cikin wayanda aka ɗauka aka ce za su tafi ɓangaren 'yan sanda. Mu shida aka ɗauka aka ce za mu tafi ɓangaren 'yan sanda, da ni da Haruna Sunusi wanda yake nan hakimi ne yanzu a Kano, ɗan Galadiman Kano, sunan sarautarsa kenan ɗan Galadima. Akwai Dr. Abdulrahman Adamu wanda malami ne a Jami'ar Bayero. To shi da akwai Muhammad Bakin Kasuwa wanda kwanan nan shi ma ya rasu, wanda shine darakta na SSSS. A nan yana nan unguwar SSSS a nan Yan Kaba, a nan gidansa yake, a nan kwanan nan ya rasu shi ma. To sannan akwai Haruna Birnin Kudu, Haruna Umar Birnin Kudu. Sannan kuma akwai Ibrahim Abubakar Ƙofar Nasarawa. To wannan mu aka ɗauka aka ce za mu tafi harkar 'yan sanda.
Ya salam.
To a lokacin dukkaninsu, duk makarantarmu ni kaɗai ne mai aure.
To fa.
Dan ni aka fara yawa aure ina makaranta, ina aji biyu na sakandare. Aka yi ta rigima da kaina ne aka sa dokar ba za a yi wa ɗan sakandare aure ba, ko mace ko namiji, sai in ya gama makaranta.
Ikon Allah.
A wannan shekarar ne aka sa wannan. Amma a kaina aka fara, aka yi min aure ina makaranta.
Masha Allah.
Kuma a irin al'adar sha'anin aurenmu za ka tarar irin yadda dai iyayenmu suka yi aure, mu ma iyayenmu ne suka yi mana aure kurin. An haɗa ni da uwar gidana, ita ma daga ɓangaren su kuma, su ma gidajen Yolawa, da kuma mu kuma gidanmu daga gidajen wato Fulata Borno aka haɗa mu.
Ya salam. Ya salam.
Ita ma uwar gidana da aka haɗa mu, ita ma rabi biyu ce. Ta wajen ubanta Ba'yoliya ce, ta wajen mahaifiyarta kuma Basullubiya ce, 'yar sarkin Kano Bayero. To wannan shine aka haɗa mu da ita aure, shine ita ce uwarsu wasu Dr. Bashir da su da sauran ƙannansa.
Na'am, masha Allah. Ranka ya daɗe, ka yi magana akan akwai wanda suka zo suka muku karatuka wanda suke so su shiga aikin ɗan sanda, waɗansu maybe aikin soja.
To sojoji kuma aka Sani Abacha, Ado Galadanci, Mahmudu Wudulawa, su kuma suka tafi nan.
Soja.
Sannan akwai Babban joji da ya zo shi ma ya mana lecture. Shi kuma aka sami Ɗahir Mustapha da Ɗanlami, su kuma suka tafi wajen harkar shari'a.
Masha Allah. Na'am.
Sojoji kuma na gaya maka wannan su Sani Abacha su ne suka tafi. Aikin 'yan sanda kuma na gaya maka mu ne muka tafi, amma daga baya na ƙi, na ce, aka ce ni tun na da aure ba sai na tafi aikin ɗan sanda ba. To sai aka canja min a lokacin, duk wani ɗan ajinmu da ka sani sai da ya san inda zai tafi. Sai aka canja min shine sai aka tura ni Barclays Bank.
Okay, na'am, na'am, na'am.
Aka ce ko in tafi Barclays Bank ko kuma African Continental Bank. To sai na zaɓi African Continental Bank. 1963 na je na fara aiki a African Continental Bank. To shi ne.
Na barka dai, daga wannan karatun an gama karatun mutum ya isa ya fara aiki a waɗannan wurare haka?
Ainihin gani nake karatunmu lokacin na secondary daidai yake da secondary da masters degree na yanzu.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Daidai yake da masters. Dan saboda yanzu zaka samu wanda yake da masters ka ce ya rubuta maka takarda da turanci, za ka ga ba zai iya rubuta ba.
Eh.
Ko kuma in ya rubuta za ka same ta cike da kusakurai iri-iri da sauransu.
Subhanallah. Kurakurai. Ƙwarai. La ilaha illallah.
To mu kuwa mun sami cikakken koyarwa, kuma mun zauna a makaranta, a nan ake ci da mu, a nan ake sha da mu, tare muke kwana, kuma kowa daidai da kowa yake.
Ya salam.
Makaranta ba cewa kai ɗan wane ne. Kowa da ɗan sarki da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi da ɗan kowa, kowa daidai suke a makaranta, babu wani abu kawai.
La ilaha illallah.
Makaranta nan muke kwana muke tashi, a nan ake ci da mu, ake koyar da mu, ake tarbiyyantar da mu. Za a tashe mu da asuba lokacin sallah. Duk lokacin sallah tilas za mu, kowa zai je masallaci ya sallah.
A makarantar boko?
Eh?
A makarantar boko?
A makarantar wannan secondary school sosai, faɗa wa kowa wannan.
Salam. Shi wallahi masha
Wannan shine mu tsarin da muka tashi da shi kenan.
Allah.
To za ka tarar wato sai ka ga wato irin yadda aka yi tarbiyyar mu, wato tilas wato tarbiyyar mu, wato halayen mai sha bamban da na 'yan zamani.
Gaskiya dole.
Saboda tafiyar ba iri ɗaya ba ce.
Gaskiya ne.
Kuma can lokacin akwai harkar kula da addini da sauransu, musamman sallah.
Ya salam.
To inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
Allahu akbar.
Wato saboda sallah da ake tsayarwa za ka tarar ba mu da ɓata gari da yawa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba mu da ɓata gari da yawa.
Ranka ya daɗe, ka yi bayanin cewa irin tsarin da ake a makaranta, a tashi ku sallah, a yi kaza da sauransu. Ya irin tasirin wannan lokacin da kai ma ka zo ka fara tarbiyya, ya tasirin wannan tarbiyyar da aka baka kai ma?
Ni ma ita ne ƙoƙarin koya wa yarana.
Na'am.
Kuma na gaya daman na gaya maka tun farko ita ce kusan tarbiyyar gidanmu. Mu gidanmu haka aka tashi, ba san komai ba sai harkar karatu da harkar almajirci.
Allahu musta'an. Na'am.
To kuma abin da yake gaba shine harkar sallah.
Na'am.
Saboda mafi yawan mu duka iyayenmu da kakanninmu limamai ne. Yanzu kaman kullum la fahara ba alfahari nake ba, a zuriyarmu ta Fulata Borno, wadda nake gaya maka nace limamin Kano na biyu a daular Fulani shine babban kakanmu limamin Kano Muhammadu Zahraddeen. To mun yi limaman Kano mun yi guda takwas har zuwa kan na yanzu Muhammadu Zahraddini.
Ya salam.
Duk 'yan zuriyarmu ne.
Masha Allah.
Mun yi limamin Kano, limamin Kano, limamin babban masallacin Kano nan da kake gani wanda muke kira limamin Kano har zuwa kan Professor Muhammadu Sani Zahraddeen yanzu.
Masha Allah. Eh. Na'am.
Mun yi limaman nan guda takwas.
Masha Allah.
Sannan alƙalai mun yi ba iyaka.
Ya salam.
Profesoshi muna da su ba iyaka.
Alhamdulillah.
Professor Shehu Galadanci murshid na abun nan ɗan zuriyarmu ne.
Na'am. Masha Allah.
Ga duk daga wajen mai suke.
Masha Allah.
Professor Kabiru Galadanci wanda ya fara harkar abun nan na Hausa, in ce daga zuriyarmu yake.
Na'am.
Ga Professor shi Zahraddeen, Sani Zahraddeen da yake abun yanzu.
Masha Allah.
To duka za ka tarar muna da yawa. Sannan kuma an samu wanda suka yi harkar alƙalanci. An yi babban alƙali, babban alƙali, an yi su, an yi guda uku.
Masha Allah. Masha Allah.
An yi Grand Kadi, Grand Kadi guda uku.
Masha Allah. Masha Allah.
Duka yayyenmu ne da baffanninmu da sauransu. Sannan an yi hakimai guda uku.
Masha Allah. Masha Allah.
Wanda ni ne na uku.
Masha Allah.
Akwai guda biyu wanda suke kakannina ne.
Na'am.
Da walin Kano da Bardan Kano duka hakimai ne. To wannan shine a taƙaice za ka ga wato shine abin da ita zuriyarmu ta buɗe to da shi harkar almajirci.
Masha Allah. Na'am.
To da harkar alƙalanci da ya shafi alƙalanci da kuma harkar sarauta.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, gashi an maka aure kafin ka gama secondary school.
Sannan kuma ka gama secondary school, yanzu ka fara aiki a banki. Sannan kuma duk gida da ya taso irin na tarbiyya irin wannan, akwai ba karatun addini muhimmanci. Ya kai ya haɗa waɗannan abubuwan, aiki, ga iyalai, ga kuma ci gaba da karatun addini, bin malamai nan da can?
To wannan ya danganta ga tarbiyyar da aka yi mana. Na gaya maka tun farko lokacin muna 'yan ƙanana da aka samu a judicial school. Za mu tashi tukuna, daman tun daga sallah asuba ba ma sake yin bacci. Bayan sanyi sallar asuba za a sa ka ci gaba da karatun allon ka, ɗauko allon ka kai karatu. Da lokacin za ka tarar duk ko mahaifi ko mahaifiya suna su kuma suna lazumi. Don ba za ka ga an tashi daga inda aka yi sallah ba sai kusan rana ta abin gari ya waye sosai. To tun a wannan lokaci za ka ga, tun a wannan lokaci mu idan mu biyu za ka ga mu yi karatu a lokacin da sauransu. To sannan kamar in gari ya fara wayewa sosai, mu muke zuwa mu sayo kanmu abin da za mu yi karin kumallo. Ko mu sayo kanmu ko koko da ƙosai ko koko da waina da sauransu. Hatta Dr. Bashir shi ma yanzu kullum nakan tuna masa, kullum shi ma yana tunanin yana faɗan sunan irin waɗannan masu sai da kayan abinci. Kullum yana cewa baya mance da wance da wance da dan muna da na ga yana irin wannan zancen. To wannan duk ƙa'ida ce wadda muka saba da ita. Kai za ka je ka sayo kanka abin karin kumallo. Lokacin anini biyu ake bani.
Da safe.
Anini 10 shine kwabo ɗaya. Amma lokacin anini biyu ake bani. Za a je za a sako min waina, za a zubo min koko. Zan zo da shi in karya kumallo. To 7:30 tana yi za mu bar gida a ƙasa. Gidanmu da mota da komai da komai, amma ko ruwa ake a ƙasa muke tafiya mu je makaranta. Ba wa wai dan muna da mota a gidanmu ba za mu tsaya ba a ce a kai mu a mota ba dan ana ko sanyi ko ruwa ko abin nan, a ƙasa za mu taka mu tafi. To nan da nan sai mu tafi makaranta dan saboda ba wasa ba zancen makara. To daga makaranta da an je makaranta da an je karatu ake fara yi. Ba za a fito ba sai ƙarfe 9. To ƙarfe 9 za a fito dan a je a karya kumallo. Shine za a kwai hutun awa ɗaya sai ƙarfe 10 kuma za a koma azuzuwa. To wannan lokacin 9 ake ce da shi, har ma'aikata ma su ma suna da wannan damar a wannan lokacin. To ƙarfe 10 nan an koma kuma shikenan harkar karatu za a ci gaba da ita har zuwa lokacin da za a yi kiran sallah azhar, dab da azhar wajen 1:30, sannan sai a fito sai a yi sallah azhar kuma kowa ya taso daga makaranta sai ya tafi gida. To muna zuwa gida, idan mun zo gida da mun riga mun yi sallah a makaranta. Da mun zo gida abincin rana za a ba mu mu ci. Abincin da aka yi mana. Yawanci abincin ba wani abincin kirki ba ne, yawanci kunu ne za a sha, ko kuma a tarar ɗan ganye ne aka yi kwaɗo, ko aka yi dambu, ko aka yi ɗan wake. Abinci dai irin dai namu dai na gargajiya. To da ka karya, da ka ci abincin rana, da mun ci abincin rana kuma to littattafanmu za mu ɗauka sai mu tafi ko gidan liman ko kuma wajen shi mahaifinmu, sannan shi kuma ya taso daga aiki, ko kuma gidan Malam Nasiru Kabara za mu tafi karatu kenan. Kowa akwai littafin da yake karantawa. To za mu je mu ta karatu har zuwa lokacin la'asar. To bayan la'asar ɗin nan shi kenan muka dawo, daga an yi sallar la'asar kuma makaranta allo za mu je. Dama akwai malamin makaranta allo kuma a gidanmu. Sai mu dawo kowa kuma kowa ya ɗau allonsa. To haka shine za mu yi ta karatu kuma har dab da magariba. To daga nan ba za a sake neman mu ba sai bayan lisha. Bayan lisha malaminmu da yake karantar da mu allo zai zo ya zauna kuma za mu yi tilawa. Kuma za mu yi tilawa a kaman daga ƙarfe 9 ne zuwa 9:30 zuwa 10 shi kenan. Sai mu je kuma mu yi ta harkokinmu wannan kuma mu je ko mu je a yi mana tatsuniya ko aka dai abubuwa sai abubuwa kuma. Ko muna yawan zuwa wajen inda dattawa suke, inda suke hira, su kira mu suna hira da mu, suna gaggaya mana abubuwa da suna nusar da mu abubuwa. Ko muna tantambayar su waɗansu abubuwa, ya ake kaza, ya ake kaza, wajen kaza ya ake kaza, wajen sauransu. To irin wannan shi ma mun sami ilimi mai yawa daga wajen irin waɗannan. To wannan shine tsarin da aka yi mana, kan haka kuma muka tashi.
Allahu akbar.
Kuma akan haka muka yi ƙoƙari muka tarbiyyantar da namu.
Ikon Allah. Ranka ya daɗe, wannan tsarin da aka yi muku, idan aka mutu wannan tsarin shikenan da kanshi zai dinga tafiya akai, ko kuma kullum sai an dinga bin shi da bulala cewa aje ka dawo kaza, tafi kaza, aje ka dawo kaza?
Ai kan ka samu mutum yana saba wannan ma da wuya, ya zama kamar ya zama jiki.
Aje Allah.
Tun da yake daman tun baka da wayo, daman in ka tashi zaka ga na gaba da kai abin da suke kai kenan.
Suke kenan. Na'am.
To ka san yaro da son kwaikwayo, abin da ka ga wanka yana kullum shi zaka yi ta ƙoƙari kai ma ka yi.
Eh. Ƙwarai da gaske.
To saboda ganin yayyen mu daman duk abin da suke kenan, abin da muka samu yayyen mu a kai kenan haka za su yi, haka mu ma wanda suka biyo mu a baya duk haka za su yi.
Na'am, na'am.
To wannan shi yasa abin ya zo da sauƙi.
Na'am.
Kamar abu ne ya zama kamar al'ada ta tafiyar da inda ake tafi da harkar rayuwa.
Mm. Masha Allah, masha Allah.
Eh.
A ranka ya daɗe, a nan wancan lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu dakata a nan sai a majalisi na gaba sai mu ɗaura insha Allah ta'ala.
To.
Allah ya saka alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu, nan lokaci mana halin sa, sai da Allah ya sake tara mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba da tattauna da babban bakon mu a cikin shirin Rayuwata. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.